Salamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Abin da zafi wallahi, muga 'yan kudu sun fito suna zanga-zanga akan abin da yake damunsu. Ina 'yan arewa suke? Yau 'yan kudu ne suka fito kwansu da kwarkwatansu, mawaƙi, comedians, don wani mai waƙa babba, masu ji da kansu da kuɗi sun fito sun bi hanya sun yi zanga-zanga akan abubuwan da yake faruwa a kudanci. Kuma a lokaci ƙanƙanin lokaci aka ansa musu wannan kukan nasu. Mu a arewacin Najeriya akwai Boko Haram, akwai kidnapping, akwai fyaɗe, akwai sata da ake zama ruwan dare yanzu a arewacin Najeriya. Amma mun kasa mu fito, babu wani celebrities da ya fito ya tsaya tsayin daka ya ce mu ma bara mu yi zanga-zanga akan Boko Haram ko kuma ya ce mu yi zanga-zanga akan kidnapping da ake wa mutane ba. Amma ku kalli mutanen kudu sun fito tsayin daka saboda ƙungiya wata SANS sun tsaya tsayin daka, kuma a cikin lokaci kalilan gwamnati ta ansa kukansu. Don me yasa mu ba za mu fito ba? Ali Jita, na ji magananka. Mansur Makeup kuma na saurari magananka. Ko gobe aka ce a fito mu zo mu hau titi, wallahi ni ma a shirye nake, zan ba da gudunmawa ta 100%. Ina bayan wannan tafiyar saboda Boko Haram a tsaida shi arewa, kidnapping a tsaida shi arewa, fyaɗe a tsaida shi arewa, komai ya taso arewa. Mawaƙanmu da 'yan fim da 'yan comedians ɗinmu na arewa, ina kuke? Bacci me kuke? Bacci ba naku ba ne. Ku kalli 'yan kudu abin da suke yi. Magana ɗaya suka yi, gashi an biya musu buƙatar su. Ko kuma fa kullum kashe muku naku ake, kowa ya koma gefe ya zauna. Wani irin rayuwa ne wannan?